Bismillahir Rahmanir Rahim. Sai a lahira kashi na 15. Gogo ta shiru kafin ta ce, ki haƙuri kin ji ko ta waje na karki ƙwallace 'yar uwarki. Namiji da kike gani ba kowa ba ne ke da kirki ba. Inda da kirki yaushe zai biya wa baby a halin ke fara so. Ki rabu da ita ko a ido karki nuna mata komai. Allah ya saka ne fi alkhairi kuma ya zaɓa miki miji na gari wanda ya fi shi. Baby ta shigo gidan jikinta ɗarɗar, ta ce tana jiran ta ji wata magana daga Siyama ko Goggo, amma sai bata ji komai ba. Shiru ma magana ce. Da dai ta ga babu wanda ya damu da ita sai ta bar zuwa gidan su Fauziya din ma Bashir ya koma zuwa ƙofar gidansu. Siyama ta fito ta iske su a mota suna zance, ta gaishe da Bashir ta wuce abinta. Haka ne kawai ke haɗa ta da Bashir, in ta fito su gaisa, in kuma ta kama ta dawo gaisuwar ce abin da ke haɗa su. Baby ta soma yin sabbin ɗinkuna tana ba da faɗi da hura hanci, ta samu babbar harka inda Siyama ke binta da ido. Wai kuma sai ta soma ɗauke wa Siyama kai. Tamkar ita ce ta yi mata sinacin ɗin, sai dai Siyama ta murmushi kawai ta ƙyale ta. Kwana biyu Siyama bata hau online ba, sai yau da ta hau ta iske wani saƙo da wata tsararren lamba mai sauƙin har haɗewa, mai sauƙin haddacewa. Saƙon da bata san daga ina yake ba, abin da ta kawo ranta wani ne da bata san ko waye ba. Saƙon yana magana ne akan yi mata fatan alkhairi da samun abin da take so duniya da lahira. Ta ji daɗin saƙon matuƙa, har ta tana son ta san waye ya turo mata da shi, har ta ji kamar ta kirawo shi, sai kuma ta rubuta mishi amsa da godiya da yi mishi fatan alkhairi irin wanda ya mata. Ta tura mishi ta rufe datar ta ta ajiye wayar. Inda ta ji wayar ta ɗauki tsuwa, ta jawo wayarta tana duba inda ta iske tsararriyar lambar nan ce ke kira. Ta ɗauka tare da sallama inda ta jiyo muryar shi, sai dai bata gane mai magana ba. Suka gaisa inda take tambayar ba ta gane mai magana ba. Ya amsa, ayya malaman Siyama, Salim ne. Ta kuma shiga duhu don bata taɓa sanin sunan shi ba, har sai da ta faɗa mishi bata gane ba, inda kuma ya kuma faɗa mata sunan da za ta gane, wato shi me kamar yadda baby ke faɗa mishi. Ayya yaya Salim, don Allah ka haƙuri, ka san ban san sunan ka ba ne ba, kuma tunda ka karɓi number baka ƙara kira ba. Ya murmushi, haka ne Siyama, lamarin ne sai sannu ce sa na ce bari in kira ku mu gaisa. Aiko na gode yaya Salim, ya ƙarfin jikin naka? Jiki ya warware Siyama, ina godiya da kulawa, Allah ya saka da aljanna. Ta amsa da amin ya Allah. Suka yi sallama inda Siyama take jin wani abu na yawo a jikinta. Maimaita sunan Salim ya fa irga take, siffar shi take fasaltowa inda ta ji lallai Salim wani mutum ne da Ubangiji yawa baiwa mai yawa. Tun daga kyawu zuwa kwarjini, ita kam tana jin in dai Ubangiji ya bata shi a matsayin mijin aure za ta gode wa Allah. Sai ta roƙi Allah mafi alkhairi a rayuwarta. Kwana biyu Bashir ya matsa baby kan zai turo magabata a tsaye da ranar aure, inda ta faɗa Baba Shito, shi kuma ya ce su zo tunda sun gama makaranta, idan ya yarda ya ci gaba da karatunta sai ta ƙarasa a gidan nashi. Aiko Bashir ya turo magabata aka aje magana inda aka tsayar da wata 2 rak, inda baby ta shiga jido kaya na kece ni wai gidan babbar harka za ta je, sai da kaya irin na babbar harka. To kwanaki suka so magangarawa inda baby ke ta shiga tana fita akan bikin su da Bashir, shi ma din ya sakar mata bakin aljihun shi tana ta facaka a ciki, inda take da burin yin bikin kece ni a garin Kaduna. Fatika ta tsara sun kai kala 10 har da wanda bata san ya ake yin shi ba. Yadda ta mai da Siyama gefe bata neman shawararta akan komai, bare ta ji ra'ayinta. Daga ita sai ƙawayenta Umara da Zinat da kuma Fauziya. Siyama na gefe guda tana kallon su, inda kuma bata nemi tusa kanta ba. Su Humaira ne kawai ke sako ta a cikin sabgar gidan. Idan su sako ta to za ta shiga ayi da ita, idan kuma sai baby ta samu abin ta ce mata wanda zai ɓata ranta, ko ma ya yaɓo mata bakar magana ko kuma ta gwasale ta. Siyama na mamakin wannan ƙarfin halin na baby, wai ta aka yi laifi amma ta fita shan kamshi da gwasala har da hantara. Zinat kan ce wa baby, wallahi baki da kirki fa baby, wai me yarinyar ta miki da yake son tozarta ta a cikin mutane don Allah? Ban ga abin da Siyama ta miki ba kike mata irin wannan wulakancin ba. Ko ma ta miki ba yar uwarki bace ba, yarinya tana biye da ke tana miki biyayya amma kina gwasale ta. Gaskiya ban san haka, in kina yi wa Siyama mu ma ashe ba za mu tsira ba kenan. Wannan gaskiyar da Zina ta faɗa baby ita ta haɗa su faɗa, inda Zina ta fushi ta tafiyar ta. Don baby ta rufe idon ta gaya wa Zina maganganu, wai me ruwanta da ta shiga rayuwarta. Siyama da Humaira ne suka je har gida suka bata haƙuri akan ta dawo a hidimar kar ta fushi. Kowa yayi nagari ai kan shi yake gani. Da haka Zina ta dawo ta kuma ce don Siyama da Humaira ta dawo ba don baby din ba. Inda Gwaggo ta rufe baby da faɗa. Ban san inda kika samu bakin hali ba baby. Yarinya ta zo hidimar ki kike mata cin mutunci dan ta faɗa miki gaskiya. Siyama bata fushi da ke ba sai ke. Ina ce kwacen saurayi kika yi mata. Baby ta dubi Gwaggo. To Gwaggo ke ma kina da daga cikin adawa kenan. Bana daga cikin adawa baby, sai dai na san mijin Siyama da Ubangiji zai mata musaya ta alheri sai ya fi naki don ya ga abin da kika yi mata. Ba kuma zai bata haka nan ba, sai ya share mata hawaye. Kuma ki zuba ido ki kallo ki zaki ce na faɗa miki. Sai dai ku ya haƙuri Gwaggo ya ce ba ita yake so ba ni yake so. Sai a ɗora mana jakar tsaba don dai son Rashin son gaskiya haka take faɗa Gwaggo magana san ranta. Siyama ta dube ta tana shirin wucewa ta riƙo hannunta. Kar ki ko duban idon Gwaggo ki faɗa mata duk maganar ta zo bakin ki. Zan iya shanye komai a karan kaina amma ban da Gwaggo. Wallahi ke ma in ki yi tunani Gwaggo ta wuce ki mata haka tunda ta miki uwar ta miki abin da uwar da ta haife ki ma ba ta miki shi ba. Baby ta wanka Siyama mari. Dan ubanki na yi din ko bari in koya miki hankali don ki kiyaye gaba. Aka ce mai haƙuri bai iya fushi ba. Ko kowa da ta kaure kafin ma Gwaggo ta shiga tsakanin Siyama ta ɗauki baby ta maka ta da ƙasa. Za ta bi ta da naushi ne Gwaggo ta riƙe ta shiga tsakanin su. Inda baby ta ce wai Gwaggon ce ta riƙe ta, Siyama ta kare ita. Haka baby ta tijara har tana faɗin wai Gwaggo ta tsane ta, sai ta soma haɗa kayanta wai Katsina za su tafi wurin Hajiya Azumi. Gwaggo ta ce ba zan bar ki tafi ba sai malam ya zo, don kar ki je ki haɗa shi da Azumi, don ta ni bana shakka tunda haka nan ma siddan Azumin zagi na take, amma idan malam ya zo inda ya fi gidan Azumi ma ki je can ɗin. Ai ko Baba Shitu ya samu labarin abin da ya faru, shi ma faɗa ya rufe ta da shi. Inda kuma ya ce duk ma inda za ta je ta je ta tafiyar ta sai ta dawo. Bisa dole ta haƙura da tafiya, sai dai ta ɗaukar wa kowa ta ɗauke wa kowa a gidan. Kai daga Gwaggo har Siyama Baba Shitu kaɗai ke gaisa, su ma ɗin babu wata sabga take shiga tsakanin su. Wayar Siyama ta yi ƙara, ta ɗauko ta duba inda ta ga lambar Salim ta ɗaga tana mishi sallama. Ranke daɗe malama Siyama, ya gida ya kwana biyu? Ya kai ma ranka ya daɗe, ya aiki ya kuma yanayin rayuwa? Komai lafiya, dama saƙo ne na turo miki na ce ko kin duba shi? A gaskiya ban ga shigowar saƙo ba, amma bari in duba inbox ɗina ko kuma WhatsApp. Ko kuma a WhatsApp ne? Ya ce eh na WhatsApp ne. Ta ce to bari na duba. To zan kira ki idan kin gama duba. Sai ku suka yi sallama. Ta shiga WhatsApp ta buɗe datar wayar inda ta ci karo da saƙon Salim wanda ya kusa saka ta samun saka ta suman daɗi. Saƙon yana magana ne kamar haka. Bayan sallama da fatan alkhairi Siyama, zan fara da godiya da neman afuwarki akan wannan saƙon. Me yiwuwa ki kalle shi kamar raina hankali. Maganar gaskiya na so yayarki baby duk da irin cin mutunci da ta yi min. Inda na gane saboda kawai bani da kuɗi, duk da bata tsaya ta fahimci yadda rayuwa take sauyawa ba. Me yiwuwa da ta yi min uzuri tunda bata san yadda zan zamo a gobe ba. Sai dai gaskiyar magana ranar da na ido huɗu da ke na gane ba son baby nake ba. Ke ce nake so, sai dai na rasa da wani bakin zan sanar da ke. Da wani ido zan dube ki. Me yiwuwa ma ki ce saboda yayarki ta ƙi ni na dawo gare ki ko? Sai dai Allah shine masu shaida ta. So guda nake miki, ina fata ban ɓata miki rai ba. Idan kin ji kin yi na'am da ni zan yi farin ciki. Idan ko aka samu akasin haka, to ina jin ni ne nafi kowa rashin sa'a a duniya. Ki gafarce ni idan sako na ya ɓata miki rai. Daga mai burin kasancewa tare da ke har gidan aljanna, wato Salim Mubashir. Siyama ta gama karanta saƙon Salim inda take jin wani sanyi na ratsa zuciyarta. Ashe Allah zai mallaka mata Salim a matsayin miji? Ta murmushin farin ciki shawagi na shawagi a ranta, sai tana son sanin shin waye shi Salim din Mubashir. Haka ta nutse idanunta tana hango siffar Salim din. Fari ne tas har yalo yalo yake, dogo ne mai siffar ƙarfi, sumar kan shi a kwance yayin da jikin shi yake lublub da gargasa. Manyan ido da dogon hanci, garin kyawawa ma Salim mai kyawu ne, kuma duk inda ya shiga dole a kalle shi, kuma a kuma yadda mai kyawu ne, sai dai in an saka hasada da jin zafi nan ne fa za a kushe shi. Ko da ɗan adam yake tara bai cika 10 ba, inda aka rage Salim shine mahaifiyar shi, domin ko mace ce mai son kanta da kuma tsanar talaka. Abin da ɗaure ya siya maka akan Salim shine wane ne shi? Bata zaton shi ɗin shoemaker ne, irin wanda suke haurowa birane don neman kuɗi, tunda ita kam har gobe bata ga mai wayewar Salim a mafi yawan shoemaker ba. Kwanaki wani turanci da ya lokacin da Habibi ta watso mishi ruwan wanke-wanke sai da ta yi mamaki don ta tabbata ba ita kaɗai ya sani ba. Fata jikin shi bata gogu da shan wahala ba irin ta masu yawo cikin rana ba, kuma duk lokacin da za ta gan shi tsabe yake, babu alamun wahala a tare da shi. Har dai daga ƙarshe ta yadda ko ma waye Salim tana son shi, tana kuma tare da shi. Wayarta ta katse mata tunanin da take inda ta ga shi ne ke kiranta, sai kuma ta ji kunyar shi tamkar a gaban shi take. Wayar na dab da tsinkewa ta ɗaga tana sallama, ya amsa shi ma cikin jin nauyinta don bai sai yaya za ta kalli saƙon nashi ba. Ina fata saƙona bai ɓata miki rai ba Siyama. Ko dai wallahi yaya Salim, wace ce ne da saƙo kawai zai ɓata min rai? To Allah ya sa ina daga cikin masu sa'ar zuwa duniya Siyama, don da gaske nake wallahi rasa soyayyarki daidai yake da rasa farin cikin rayuwata. Kar ka dami yaya Salim, kai mai ba wani in kuma yi biyayya, ina fatan hakan ya zama alheri a tsakanina da kai. Kalmar godiya da yake ta jera Ubangiji har ya bata mamaki. Siyama, da wani baki zan gode wa Allah? Da wannan dai bakin da kake magana da shi, sai dai da zaka yi Annabi salati da sai ya fi ma godiya. Sallallahu alaihi wasallam ya amsa, ita ma ta tashi amsa inda ya katse ta. To Siyama, kin ga sai sana'ar tamu Allah ya sa zaki, kin dai ga sana'ar tamu Allah ya sa zaki haƙuri da duk abin da ya samu. Kar ka dami ya Salim. A kamanni ne kawai nake kama da anti baby, amma halayyar mu ba iri ɗaya bace ba.
Kai nake so ba dukiyarka ba, ina fata ma Ubangiji ya bani abin da zan baka saboda darajar su. Haka ne ma komai ya fito daga hannunka ina son shi. Na gode sosai Siyama, Ubangiji ya bani abin da zan fita haƙƙinki da kunyarki. Yanzu yaushe zan zo mu fira mu kuma ƙara kallon fuskar junanmu? Ta murmushi, duk sanda ka zo ina maraba da kai. To bari zan duba ranar da ta dace sai in zo. Da haka suka sallama. Gwaggo da kanta ta gane Siyama na cikin farin ciki, bata ƙyale ta ba sai ta tanka. Kai ta wajena, me kika samu ne kike ta annashuwa da farin ciki irin haka? Ke dai bari gwaggo. Ina saurayin nan da na taɓa faɗa miki anti Baby ta watsa ma ruwan wanke wanke da saka yara su yi masa jifar shi har suka fasa mishi goshi? Na ji dai, in ji gwaggo. To shine ke faɗa min ya so Baby, a baya ta wulaƙanta shi, daga ranar da ya gani ya ji ni yake so ba Baby ba, ni kuma Allah ya sani ina tausayin shi. Gwaggo ta riƙe baki ta ce, iko Allah, daga tausayi kuma sai bai ta waje na? Sai mata sunne kanta ƙasa. Gwaggo ta ce, ki ce da yi kwacen samari kuke ke da Baby, ta ƙwace naki ke ma kin ƙwace nata, kin ga kun raba kenan. Wallahi gwaggo, da a ce tana son shi da ba zan karɓe shi ba, to amma akan ido na take mishi wulaƙanci, shi yasa nake jin tausayin shi. Gwaggo ta ce, haka Allah yake al'amarin shi, Ubangiji ya sa albarka a cikin auren ku ya baku zaman lafiya. Siyama ta amsa da amin. Ranar Juma'a Salim ya zo cikin shigar jallabiya baƙa da farar hula, tashi kafiya na ce. Kalar ɗaya zaka mishi kasan lalle shi ɗin mai kyawu ne, kuma shigar ta karɓe shi. Siyama ta fito suna jin kunyar juna ita da shi. To ya za kenan Siyama, muna ta jin kunyar juna fa. Haka dai sun suka yi fira mai armashi inda ya kamata kyautar turaruka designers wanda ta san kuɗin shi, inda ta kuma shiga cikin duhu akan Salim ɗin. Lalle mai zuciya ne, abokin tafiya ba mai dukiya ba. Ga alama fa zai kula da iyali sosai. Tuni soyayya ta nisa tsakanin Salim da Siyama, sai dai Baby ba san da kwanan soyayyar ba saboda sabgogin bikinta sun sha kanta, inda ya rage saura sati 2 a ɗaura aure. Inda ta fitar da anko kala uku, leshi da atamfa da material. Inda kuma Bashir ya sakar mata bakin aljihun shi, take ta wadaka da warisa tana ba da faɗi da shirin yin bikin kece ne a garin Kaduna. Umaira da Fauziya da Zinat suka shigo gidan don zuwa sayan ankon biki, inda Siyama ke kicin tana taya gwaggo girki. Bayan sun gaisa, Zinat ta dubi Siyama. Ƙanwata, banda ke ne za a je kasuwa na ga kina ta girki? Siyama ta murmushi don ta san Zinat na ƙaunarta da kulawa da lamarinta, ta ce, to a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.